Danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Jaruma Rahama Sadau, duniya ta aure ta.
'Yar wasan kwaikwayo Rahama Sadau ta saki waɗannan hotuna domin ta nuna wa duniya cikar fitsara da kuma ƙololuwar lalacewar da ta yi. Rahama Sadau ita da kanta ta saki hotunan domin hakan ya zama abin koyi, kuma idan aka tambaye su cewa suke tarbiyya suke koyarwa a ƙasar Hausa. Shi yasa muke damuwa wajen mayar da raddi a gare su. Tsakani ga Allah ina da tarbiyya a gurin mai bayyanar da surar gadon bayanta. Tudun mazaunai babu abu mafi cin mutunci da waɗannan 'yan nanaye suke yi wa Arewa da kuma Musulunci face cewa da suke musulmai ne kuma wai tarbiyya suke koyarwa. Rayuwar waɗannan 'yan nanaye sam ba koyi ba ne ba, wallahi ba tarbiyya suke koyarwa ba, babu ruwanmu da rayuwarsu na sirri, amma abin da suke bayyanawa babban illa ne da ya kamata a dinga mayar da raddi a sosai a kansu. Da alama shaiɗan ya yi wa Rahama Sadau fitsari a tsakar kanta, ba ta jin nasiha, duniya ta aure ta, don haka a bar tausaya mata. Sannan ko da wasa kada wannan ta zama abin koyi ga sauran 'yan mata. Wannan shine ra'ayin shahararre Datta Asalafi ga wannan shigar tsiraici da Rahama Sadau ta yi. Wata daga cikin abokiyar aikin Rahama Sadau, wadda aka fi sani da Fati Washa, ta kaɗu da ganin hotunan Rahama Sadau a dandalin sada zumunta na Twitter, inda cikin firgici ta ce, "Na shiga uku, yanzu sai da kika sa waɗannan hotunan." Sai dai ita Rahama Sadau ɗin sam bata nuna damuwarta akan hakan ba. Masana'antar Kannywood kuwa cewa ta yi, Rahama Sadau ba ta gudun abin magana. Hotunan da ta wallafa sai da abokanta jarumai suka hana ta fitarwa. Fitacciyar jaruman nan Rahama Sadau ta sako wasu sababbin hotuna waɗanda daga dukkan alamu a wannan mako a kansu za ta sha caccaka. In ba ku manta ba, ba yau ne farkon lokacin da jarumar ke sakin waɗannan hotunan tsiraici a kafofin sadarwa da yaɗa sada zumunta ba. Sai dai mu mata addu'a Allah ya shirye ta.